Da suka kira ni suka min wannan tambaya, suka ce, to malam, mu abin da muke so ka fayyace mana shine, wai shin addinin ɗariƙa da aka ƙirƙiro shi bayan manzo Allah sallallahu alaihi sallama, menene alaƙansa da musulunci? Sai na ce babban magana. Wato fahimtan ku fahimta ne mai kyau, kuma idan dai har gaskiya kuke nema, shiriya kuke nema, in Allah ya yarda zan ba ku amsa. Amma duk abin da na tambaya, duk abin da kuke ba ku gane ba, ku tambaye ni, insha Allah zan warware muku cikin maganganun da nake yi. Na ce da farko zan dawo muku zuwa ga kalman sunna, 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 sunna. Sunna da ake cewa sunna, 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 yana nufin dukkanin maganganun manzan Allah, aqwalu rasulillah, af'alu rasulillah, taqriratu rasulillah. Maganganun manzan Allah, abubuwan da manzan Allah ya yi umarni da shi, abin da aka yi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, waɗannan abun su ne ake kiransu da sunna. Na ce ɗariƙa kuma, a ɗariƙa ba ƙungiya ba ce kamar yadda ku kuke tunanin ƙungiya, ko ku aka ɗaura ku akan ma wani addini ne daban. Sheikh Abdulkadir ya ƙirƙira, ko Sheikh Tijjani ya ƙirƙira, ko Sheikh Abul Hasan Shazali ya ƙirƙira. A'a, ba wani sabon ƙirƙirarren abu ba ne. Sai na ɗauko musu dogon bayani har kuɗinsu ya ƙare, na kira su daga baya. Na ce ɗariƙa, Allah Ubangiji da ya turo Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi addinin musulunci, to ya rufe addinin musulunci mataki-mataki, kuma kowa yana isa zuwa ga Allah ne gwargwadon matakin da Allah ya ƙaddara zai isa zuwa ga wannan matakin. Jibrilu ya zo gurin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, ya zo a sufa na Balarabe, ya ce, ya Rasulallah, akbirni anil Islam, ya Rasulallah, akbirni anil iman, ya Rasulallah, akhbirni anil ihsan. Ya annabi, ka bani labari dangane da musulunci. Annabi ya ce masa, al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa rasulullah wa tuqima as-sala wa tutiya zakat, har zuwa dai rukunan musulunci guda biyar ɗin nan. Sai ya sake ce, ya Rasulullah, ka bar labari dangane da imani. Ya ce, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Yace ka sake bani labari dangane da ihsan. Yace al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To waɗannan abubuwan ƙwaya uku, da al-islamu da al-imanu da al-ihsan, gaba ɗayansu su ne suke tafi akan shari'a, gaba ɗayansu. Akwai Islam, musulunci, wanda duk wanda ya ce musulunci, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yake yin sallah, ya shigo cikin da'ira na musulunci. A gaba da musulunci akwai wani matsayi sunansa imani. Idan mutum ya je matsayin imani, ya ɗara musulmin da bai je wannan matsayin ba. Kazalika akwai abin da ake ce masa ihsani. Idan mutum ya je muhsini, ya ɗara abin da mumini bai je wannan matakin ba. Na ce to a waɗannan tsare-tsaren koko a waɗannan maratibu ƙwaya uku ne sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya amsa ma Jibrilu alaihi salam, a nan ne wannan ɗariƙa da kuke ji ana faɗa a nan take. Kuma ba iya sufaye su suka tabbatar da wannan ba, hatta malaman salaf, daga cikinsu akwai Ibnu Taimiyya, ya tabbatar da cewa ɗariƙa yana daga cikin nau'o'in maratibuddin, al-islam, al-iman, al-ihsan. Wanda yake son ya ga bayani akan haka ya duba al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitani na Ibnu Taymiyya, ya duba shafi na 96, zai ga yanda Ibnu Taymiyya yayi bayanin al-islamu shine ash-shari'a, al-imanu shine at-tariqa, al-ihsanu shine al-haqiqa. Mutum ya duba shafi na 96 zai ga wannan bayani. To a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu wani jama'a da aka kira su da ɗariƙa, babu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce musu ɗariƙan kaza ko ɗariƙan kaza ko babu shi. Haka a zamanin Sayyidina Abubakar babu, a zamanin Sayyidina Umar babu, a zamanin Sayyidina Usmanu babu. Amma dukkan ayyukan da suke cikin ɗariƙa suna nan a zamanin Annabi, shi ya karantar halayen Annabi, ɗabi'un Annabi, ainihin ɗariƙa fa, ainihin ɗariƙa.
Ba wai ɗariƙa na masu da'awa, mu 'yan ɗariƙa ne wanda suka ɗauki ɗariƙa kawai shine ka je ka zaga maulidi shine ɗariƙa, wannan ba shine ɗariƙa ba. A'a, ayyuka na ɗariƙa na gudun duniya da yawan ibada da yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan istighfari da yawan zikiri da yawan karatun Alkur'ani, waɗannan duk suna nan a cikin musulunci, a cikin ayyukan manzon Allah, a cikin ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nan, amma duk ba a kira su da sunan ɗariƙa ba, suna nan a dunkule guri guda. Bayan Sayyidina Rasulullahi ya yi wafati, magabata sun yi wafati da sauransu, zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar ya yi wafati, Sayyidina Umar, an samu matsaloli wadda munafukai suna ta yawo a tsakani. A zamanin Sayyidina Usmanu ma haka, a zamanin Sayyidina Aliyu ƙungiyoyi suka fito da makamansu da ta'addancinsu. Bayan wafatin Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, sai ainihin munafukai suka daɗa fito da fiƙoƙinsu da dafinsu na neman su farwa musulunci. Min kulli fajjin amiq suka fito, suka fuskanci musulunci da daga, suka fuskanci musulunci da yaƙi. A nan ne aka samu ƙungiyoyi, alfirakul islamiyya, a ce waɗannan khawarijawa, waɗannan qadariya, waɗannan murji'a, waɗannan.